Mako-mako da muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Surata Ali Imran, wanda a yau insha Allah za mu shiga tafsirin aya ta 146 a cikin wannan sura. Wannan shine darasinmu na 101. Kafin mu shiga, akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu masu ba da gudunmawa ga sha'anin da'awa da sunna, Alhaji Sani Inuwa Mujaddadi, mutumin Guru ne, na san wasu daga cikin ku sun san shi. Yana daga cikin waɗanda suke taimakawa sunna ƙwarai da gaske da da'awa da masu da'awa, musamman a wannan yankin, da hanyar gina makarantu da masallatai da sauransu. To za ka yana Egypt, za a yi masa aiki, an yi masa, za a kuma yi masa wajen Yunus da muke tare da shi a nan, ita ma za a yi mata aikin kansa. Saboda haka ita ma mu sa ta addu'a, Allah ya sa a yi asa'a, wani ya yi mata damuwarta. Duk marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahma. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya mai dorewa, ya ƙara mana, kuma ya sa mu cika da imani.
Amin. Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما
وكأين
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathir. Sau da yawa an samu annabi qatala ma'ahu rabbiyuna kathir, an samu wani annabi wanda jama'a masu yawa suka yi yaƙi tare da shi. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba game da abin da ya same su saboda Allah. Wa ma da'ufu, haka nan ba su yi rauni. Idan ba a manta ba, Allah subhanahu wataala yayi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa game da abin da ya faru a yaƙin Uhud, wanda har ta ja aka rasa rayukan mutane da yawa, kusan mutum 70 aka kashe, aka ji wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rauni, aka zubar masa da haƙoransa. Allah ya musu faɗa akan wannan, kuma wannan abin da ya faru har ma shaidan ya yi amfani da wannan damar ya fara kururuwa a cikin musulmi cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kururuwar tashi ta sa gwiwar wasu ta sage, suka zaci cewa to menene amfanin kuma su ci gaba da wannan gwagwarmayar bayan shi Madugu shugaba na wannan gwagwarmayar an kashe shi. Saboda haka wasu ma daga cikin munafukai har suka fara cewa ya kamata a nemi sulhu da kafirai, wannan yaƙin a kawo ƙarshensa. Wasu ma suka ce a koma ga addinin asali, wato addinin iyaye da kakanni, a yi ridda. To shine Allah subhanahu wataala ya saukar musu da faɗarsa, ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Allah subhanahu wata'ala ya yi musu faɗa cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba wani ba ne face manzo wanda manzanni suka shuɗe gabaninsa. Yanzu ashe idan ya mutu ko aka kashe shi, sai ku juya baya akan digadiganku, wato sai ku yi ridda. To duk wanda ya juya baya ya yi ridda, falan yadurra Allah shay'a, ba fa zai cutar da Allah komai ba, wa sayajzillahu shakirin, kuma da sannu Ubangiji zai saka wa masu godiya. Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu cewa zaman su a cikin wannan addini wani abu ne wanda shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nema daga wajensu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama gabaninsa an yi annabawa da yawa. Saboda haka wani abu da ya sami waɗannan annabawa bai sa mabiyansu sun yi rauni ba ko sun ja da baya. Saboda mai ku a cikin ku za a samu wanda za su yi rauni? To shine a nan Allah yake gaya musu cewa ga annabawa da suka gabata sun yi gwagwarmaya su ma irin yadda kuka yi, kuma an kashe wasu ma daga cikin mabiyansu, amma wannan bai sa sun yi rauni ba, bai sa sun gudu ba, sun bar addinin. A sun ci gaba da jajircewa akan wannan addinin, sun kuma yi haƙuri akan abin da duk ya same su na kaddara. Dan me ku ba za ku yi haka ba? Allah ya ci nuna musu dan me ku ma ba za ku yi haka ba. To shine ya ce wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. Sau da yawa an samu wani annabi wanda mabiya da yawa suka yi yaƙi tare da shi. Wannan lafazin na qatala yana da ƙira'a guda biyu mashhurai. Akwai ƙira'ar qatala, ita ce ƙira'ar da aka yi bina'in salil fa'il, ce qatala, ƙira'ar Asim da Ibn Amir da Hamza da Al-Kisa'i da Khalaf da Abu Ja'far. Duk sun karanta shi da wannan lafazin qatala, wato mabni lil fa'il, qatala ma'ahu ribbiyuna, mabiya da yawa suka yi yaƙi tare da shi. Akwai ƙira'ar qutila ma'ahu ribbiyuna kathir, qutila mabni lil maf'ul, wannan ƙira'ar Nafi' ce da Ibn Kathir da Abu Amr da Yaqub, so suka karanta shi da qutila, ka ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Ribbiyuna kuma wajen malamai da dama musamman magabata sun fassara shi da cewa ana nufin jama'a masu yawa, mabiyansa masu yawa, wanda ita ce fassarar Abdullahi dan Abbas a wata ruwaya tashi, ita ce kuma fassarar Abdullahi dan Mas'ud. Al-Farra daga cikin malamai na luga ya fassara ar-ribbiyuna da cewa ana nufin ulufun kathira, to dubbunai masu yawa. A wata ruwaya ta Ibn Abbas da Mujahid da Ikrima da Ad-Dhahhak da wasu daga cikin magabata sun fassara ribbiyuna da jama'atun kathirun, wato jama'a masu yawa. Ɗaya daga ciki ana ce da shi ribbiyun, asalin kalmar daga arribba ne, su ne aljama'a, arribba. To da aka yi nisbar waɗannan mutane masu yawa zuwa ga jama'a sai aka ce kira ta ribbiyuna, wato nisba ce ila kalimati arribba, wato jama'a masu yawa. Wato a nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa ka ayyin, ka ayyin lafazi ne wanda yake nuna shi ma yana da qira'a bi, akwai wa ka ayyin, akwai kuma wa kayin. Bitasil wa kayin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyina. Wa ka ayyin ita ce tafi yawa ko da alqur'ani, ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi, tana nufin diyawa, daidai take da kalmar kam, sai dai ita kalmar kam takan zo a matsayin istifhami, takan zo istifhamiya, amma ka ayyin a wajen jumhur ba ta zuwa sai da ma'anar masu yawa, ba ta zuwa a ma'anar istifham kamar kalmar kam. Sai dai a wasu daga cikin malamai kaɗan daga cikin malaman luga sun ce akan iya cewa akan yi amfani da ita a mahallin istifham. A nan Ubangiji yana cewa waƙa ayyin min nabiyyin, wato an a da yawa da yawa an samu annabi Qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, jama'a masu yawa, mabiyansa masu yawa sun yaƙi tare da shi. Wannan shiga gwagwarmaya da wahala da suka yi tare da annabawansu bai sa sun yi rauni ba, bai girgiza su ba, bai sa sun ja da baya ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun dage sun cije akan tafarkin gwagwarmaya tare da annabawansu. Shine fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba lima asabahum game da abin da ya same su ko saboda abin da ya same su fi sabilillah cikin tafarkin Allah. Anan wa ma fama wahanu ana nufin su ribbiyuna din ba annabawan ba. Ai fama wahana ribbiyuna, arribbiyuna ma wahanu, wato su waɗannan mabiyan ba su yi rauni ba, domin annabawa ba za su yi rauni ba. Dama annabawa su ba a kawowa a rai cewa annabi zai yi rauni. Saboda haka fama wahanu ana nufin su mabiyan ba su yi rauni ba, ba su ji tsoro ba, ba su ja da baya ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba su samu karaya ba, karayar zuciya kamar yadda ake samu wasu daga cikinku suna ganin cewa ko ma a haƙura da addinin gaba ɗaya. Allah ke gaya musu an samu da yawa daga cikin mabiya sun yaƙi tare da annabawansu, amma ba su yi rauni ba saboda wani abu da ya same su a filin yaƙi na kisa ko na rauni da aka ji musu, wanda duk bai sa su sun yi rauni ba. Wato ya kamata a ce ku kuka fi cancanta ku yi koyi da su, ku yi irin wannan, tunda ku ne aka bawa wato wannan falala ta aiko muku annabin da ba a aiko ma wani wata al'umma irinsa ba. Saboda ku ne ya kamata a ce kun yi wannan. Wa ma da'ufu, wato ba su yi ragwanci ba, zukatansu ba su yi rauni ba. Wancan fa ma wahanu, wato jikinsu bai yi rauni ba, jikinsu bai mutu ba, ba su samu mutuwar jiki ba. Alwahnu kenan. Wa ma da'ufu ay ma da'ufat qulubuhum wa azaimuhum, sannan zukatansu ma ba su yi rauni ba. Galibi in jiki yayi rauni, gwiwa ta sage, to shikenan sai zukata ma su yi rauni. Galibi akan samu raunin jiki ne yake sa zuciya ma ta yi rauni. Da zarar an ga cewa ya jikinsa yanzu ya samu karaya, ya samu mutuwar jiki, jikinsa ya yi sanyi, to zuciyar ma sai ta yi sanyi. To waɗannan da suke tare da annabawa sun yi yaƙi tare da su, duk irin abin da ya same su a wajen yaƙi bai sa su sun yi rauni a jika ba, bai sa su sun yi rauni a zuciya ba. Shine fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, abin da ya same su na rauni ko kisa cikin tafarkin Allah bai sa jikinsu ya mutu ba. Hakanan wa ma da'ufu bai sa zukatansu sun yi rauni ba, ba su yi ragwanci ba. Wa mastakanu, ba kuma su miƙa wuya ba, su sallama, su yi saranda, su miƙa wuya ga abokan gaba. To dama haka abin yake tafiya a bisa wannan tartibi da Ubangiji yayi. Alwahnu summa adh-dha'fu summa istikana. Za a fara samun sagewar gwiwa, idan gwiwa ta yi sanyi, jiki ya yi sanyi, jiki ya mutu, to sai zuciya ma ta mutu. Daga zuciya ta mutu kuma shikenan sai mutum ya sallama, ya zubar da makamai, ya yi saranda. To Allah ya ce duk ba su yi wannan ba, ba a samu matakin farko ba ko na biyu ko na uku, duk ba su yi wannan ba. To haka nan duka waɗanda suke riƙe da gaskiya a lokacin da suke gwagwarmaya wajen tabbatar da gaskiya da nuna wa mutane gaskiya da ba ta kariya, to haka ya kamata su ma su kasance. Kada su yi sanyi, kada su yi rauni, kada su ja da baya. Da irin gwagwagwar da za a yi su dage, su tirje, su cije. Haka ya kamata dukkan wani wanda yake riƙe da gaskiya ya zama. Kada ya ƙasa a gwiwa, kada jikinsa ya mutu, kada jikinsa ya sanyi, kada zuciyarsa ta mutu, kada zuciyarsa ta yi sanyi, kai ya samu karayar zuciya. Ya ci gaba da gwagwarmaya a haka. Ballantana kuma a ce ya sallama ya zubar da makamansa na gwagwarmaya. A'a, haka ya kamata kowane mai gaskiya ya tirje a gaban waɗanda suke yaƙi da gaskiya ko kuma suke jahilci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da ake ganawa Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam azaba iri-iri a garin Makka bayan sun yi imani, sun yadda da abin da Annabi ya zo da shi. Kafiran Makka suka ci gaba da gana musu azaba iri-iri, da dinga nuna masa tsangwama da tsana. A lokacin Khabbab ibn al-Arat yana daga cikin masu rauni a Makka, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana lulluɓe da gwadansa, yana zaune a ƙarƙashin inuwar Ka'aba. Ya zo yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga irin azaba da mushrikai suke yi musu, ga irin wahalarwa da suke musu. Ce ya Rasulullahi, ala tad'u Allah lana? Ya manzo Allah, kai mana addu'a mana, kai mana addu'a Allah subhanahu wataala kawai ya ba mu nasara, kawai mu ga cewa ko kafiran nan suna ta mutuwa ko wata cuta ta sauka a kansu, ko kaga mu ga kawai mun yi wani ƙarfi na musamman mun murƙushe su. Addu'a dai a samu mu yi nasara a lokacin abin da yake so kenan. Wannan kuma ya saba wa sunnar Allah, ba haka Allah yake sha'aninsa ba. Saboda haka sai ya zauna, annabi yana kwance sai ya tashi ya zauna. Fuskarsa ta yi ja, alamar ɓacin rai a fuskarsa. Yana ga kamar Khabbab ibn al-Arat ya fara, wato wannan wahalar da ake ba su ta fara sa jikinsu yana neman ya mutu, su yi sanyi ko su ja da baya ko ma su sallama su koma bautar su ta iyaye da kakanni. Sai ya tashi yake gaya wa Khabbab, yace laqad kana man qablakum la yumshatu bi mishat al-hadid ma duna idamihi min lahmin aw 'asab ma yasrifuhu dhalika an dini. Ce to kaji ya Khabbab, waɗanda suka gabace ku akan samu wani daga cikinsu wanda za a dinga taje jikinsa, tsokan jikinsa kamar da ke taje gashi, haka za a riƙa sa abin nan a ƙarafa a jikinsa, ana taje naman jikinsa tsakanin ƙashinsa da namansa da jijiyarsa, ana sokawa ana fusga. Ya ce amma wannan baya sa ya ja da baya ya saki addininsa. Wa yudha'u al-minsharu ala mafriqi ra'sihi fayushaqqu bithnayn ma yasrifu dhalika an dini. Wani kuma a ɗora zarto a kansa, a tsaga shi gida biyu, amma wannan ba zai sa shi ya bar addininsa ba. Saboda haka idan kuna ga cewa kuna cikin azaba da wahala, to ku sani akwai waɗanda suka gabace ku akan addininsu sun sha azabar da ku ba ku sha ta ba, domin cikin ku ba wanda aka yi mai irin wannan. Saboda haka ku yi haƙuri. Annabi ya ci gaba da yi masa bishara cewa Allah zai ɗaukaka wannan addinin, zai ba mu ƙarfi, zai ba mu nasara, har a samu mace za ta taso daga Sana'a ta zo daga nan ta tafi Sana'a ba tare da ta ji tsoron kowa ba, in banda kyarkeci da take tsoron ya ci dabbarta, amma ba ta ji tsoron wani abu ba, wanda yake nuna cewa musuluncin zai samu tamkin nan gaba. To shine Allah yake gaya musu anan. Wannan idan muka karanta muka ɗauki ƙira'ar qatala kenan, qatala ala qira'ati qatala, wa waɗannan ribbiyuna sun yi yaƙi tare da annabin da yake tare da su. To amma duk irin abin da ya same su na kisa ko na rauni da aka ji musu bai sa sun yi rauni ba. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa ma istakanu. Amma muka koma qira'ar Ibn Abi Amr da Ibn Kathir da Nafi da sauran waɗanda suka karanta qutila, to wannan tana da fuska biyu, wato tafsiri biyu da za a iya yi mata. Tafsirin farko wanda ya yi daidai da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Kuna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun shiga yaƙi tare da shi, an kashe wasu da yawa daga cikin ku. To shine anan in ka ce qutila, ay wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu rabbiyuna kathir. Annabawa da yawa ko sau da yawa akan samu annabin da za a kashe mabiyansa da dama, za a kashe mabiyansa da dama, amma wannan ba zai sa sauran su yi rauni ba. Fama wahanu ay fama wahina man baqiya minhum, wanda suka yi saura daga cikin su ba za su yi rauni ba.
Ba za su yi wato ragwanci ba, ba kuma za su sallama ba, ba za su miƙa wuya ba. Saboda haka anan waɗanda aka kashe da yawa ɗin su ne mabiyan. Qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Ribbiyuna shine na'ibul fa'il na qutila. Wannan fuska ta farko kenan. Wannan kaga ta yi daidai da waccan aya, awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha. An kashe su da yawa, suna tare da annabi, an kashe su da yawa. To yadda waɗancan da suke tare da annabinsu aka kashe musu mutane da yawa ba su rauni ba, to kuma kada ku yi rauni. Sai fuska ta biyu, wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Sai zama qutila ay qutila annabiyyu, an kashe annabin, tare da shi akwai mabiya da dama, amma mabiyan nan ba su yi rauni ba saboda an kashe annabin da suke tare da shi, da yake tare da su. Ba su yi rauni ba saboda kashe annabinsu. To wannan zai yi munasaba da wanda inda aka ce shedan yayi kururuwa, ya ce an kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ma ya tabbata an kashe shi, ai an kashe wani annabin tare da mutanensa amma ba su yi rauni ba. Idan ka ɗauki waccan magana ta kururuwar shedan cewa an kashe annabi sallallahu alaihi wasallama, to amma wannan lafazin bai zai dace da ayar ba, wannan fassarar ta biyu ba za ta dace da ayar ba, domin Allah cewa ribbiyuna kathir, da yana nufin cewa an kashe annabin tare da shi kuma akwai wasu mutane, to sifanta su da cewa masu yawa babu yabo a ciki. Suna da yawa aka kashe annabinsu, kuma a zo ana yabansu da cewa ba su tsoro ba. Wanda yake da yawa ai bai kamata dama a ci same shi da tsoro ba. A nan su yaƙin yabo ne, ai yabansu ake yi, ana son ku ma sahabbai ku koyi da su. Saboda haka za su ce to a menene abin yabo a ciki, an kashe musu annabi kuma suna da yawa, to dan ba su tsoro ba wani abu ne. Nan kamata ya zan so su kaɗan kaɗan ne, kamata ya zama biyu na qalil, haka ya dace a ce to tare da ba su da yawa kuma gashi an kashe annabinsu amma ba su yi sanyi ba. Wannan shi zai fi dacewa da ma'anar ayar. Amma idan ya zanto suna da yawa kuma an kashe musu annabi kuma a zaibe su cewa ba su ji tsoro ba, ba dalilin zai sa su ji tsoro tunda suna da yawa. Sannan kuma an wasafta, in an wasafta wanda aka kashe annabinsu da cewa suna da yawa, babu wani abin da za a yi wa sahabbai izina da shi, babu abin da za a yi wa sahabbai abin nan a wa'azi da shi a nan. Saboda za su ce to ai su suna da yawa, amma mu maƙiyanmu sun ninninka mu, suke da yawa. Tunda a yaƙin Uhudu mutum nawa ne musulmi, maƙiyan sun ninninka musulmin wajen nawa. Saboda haka da a ce wato ainihin inda a ce suna su ake cewa an kashe annabinsu kuma suna da yawa, to ba zai zanto akwai abin da za a ɗauki wani izina, wato sahabbai za su ɗauki izina a cikinsa ba, saboda su a yaƙin Uhud ai ba su da yawan kafiran. Saboda haka za su ce to ai ba su yi rauni ba saboda suna da yawa, mu kuma ‘yan kaɗan ne. Sannan da Allah ce wa ka'ayyin min nabiyyin, kaga yana nuna annabawa da yawa, annabawa da yawa a ce qutila an kashe su, wanda wannan ba a sani shi, ba a san shi a tarihi ba cewa an kashe annabawa da yawa. Waɗanda ma aka kashe ba a ciki, ba a jihadi aka kashe su ba, gurin yaƙi aka kashe su ba. Sannan kuma in aka ce wa ka'ayyin min nabiyyin qutila, ana nufin an kashe annabawa da yawa, sannan ma'ahu rabbiyuna kathir, to annabi nawa ne aka kashe tare da kuma yana tare da jama'a mai yawa? Shi ma wannan duk ba a san shi ba, ba a san cewa an kashe wani annabi a jihadi ba, ballantana a san an kashe su da yawa, ballantana kuma a ce an kashe su da yawa tare da mabiyansu da yawa, tare suna tare da su. Kaga duk wannan wani abu ne ba a san shi ba, domin shi asali ma jihadi ba a wajabta shi a cikin Banu Isra'ila ba sai a cikin al'ummar Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam su ne aka wajabta wa jihadi da sauran annabawan Banu Isra'ila. Amma duk da haka ba a san cewa akwai wasu daga cikin annabawan Banu Isra'ila ba, la Musa wala ghairuhu, da aka kashe shi a cikin jihadi, kamar yadda Sa'id ibn Musayyab yake faɗa da Al-Hasan al-Basri.
La yu'rafu nabiyyun qutila fil jihad qat, ba a taɓa sanin wani annabi da aka kashe shi a wajen yaƙi ba. Wannan kuma yana nuna in ka ɗauke ta haka za nuna cewa a wurin yaƙi aka kashe annabawa da yawa. Qutila ka yi min nabiyyin qutila ma'ahu rabbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. In kalma fi sabilillah tana nufin a fagen ɗaukaka kalmar Allah, wato fagen daga a wajen jihadi. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana inkari ne ga waɗanda suka juya suka ba da baya, tunda ana magana ne akan waɗanda suka juya, Allah yana musu inkarin juyawa su ba da baya. Wato ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Abinda ake musu inkari shine al-inqilab. Wannan kuma inkari ne da ake musu shi sawa'un qutila nabiyuhum aw lam aw mat. Shi yasa ya ce afa in mata aw qutila, magana ake ko ya mutu ko a kashe shi, bai kamata ku juya da baya ba. Saboda haka maganar da ake, shi yasa lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya karanta ayar. Ya karanta ayar, kaga maganar komawa ake da baya, ba maganar rauni ake ba, maganar komawa a bar addinin gaba ɗaya. To Allah subhanahu wataala ya kawo wannan maganar ta ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyina kathir bayan waccan ayar ma Muhammadun illa rasulu qad khalat min qablihi ar-rusul. Saboda haka dan a gaya musu cewa a yawa daga cikin annabawa sun yi yaƙi tare da su, akwai abin nan, qutila ma'ahum rabbiyuna kathir, an kashe wasu rabbiyuna da yawa, amma wannan bai sa sun yi rauni ba, bai sa sun yi rauni sun bar addinin da suke kai ba, ko sun koma wani addini wanda ba addinin musulunci ba. Shi yasa ya ce da a ce wannan ayar tana tattare da abin da waccan ayar take nunawa na kashe annabi, to da shi ma sai a kawo maganar inqilabin ala aqibai, da sai ya ce fa man qalabu ala aqabi, kamar yadda ya ce a waccan ayar da ta gabata. Ita ce aka yi maganar kashe annabi ko kuma mutuwarsa, amma a nan da yake ba maganar kashe annabin ake ba, maganar su abin da ya same su a cikin jihadin ake, kamar yadda su ma waɗancan sahabbai abin da ya same su ne a cikin lokacin da suke jihadin, har ma ta kai suna tunanin wasu suna tunanin komawa da baya. Sannan da Allah ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Qutila ma'ahu ma'iyya ɗin nan ba dole ta zanto shi ma yana tare da su a fagen yaƙin ba. Kalmar ma'ahu ba ta nuna cewa shi kansa annabin yana cikin su tare da su a lokacin da ake yaki ba. La yastalzimu hadha. Duk wanda yayi yaki akan tafarkin da annabinsa yayi yaki akan sa, to yana tare da wannan annabin. Ko da ba tare suka fita da annabin yaƙin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tura saraya, wasu ƙananan rundunoni su kai wani samame su fita yaƙi ba tare da shi ba. Amma waɗannan da suka fita suka je yaƙin ba tare da shi ba, suna tare da shi. Da Allah ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u, waɗanda suke tare da shi ɗin nan ba wai lalle ana nufin waɗanda suke zaune tare da shi ko da yaushe ba. Duk wanda yake kan addininsa a lokacin yana tare da shi. Duk wanda yake kan addininsa a lokacin yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama. Saboda duk wani wanda yayi fafutuka a cikin tafarkin addinin Allah yana tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba lalle sai in yana tare da shi yana ganin sa ido da ido ba. Saboda haka fassarar da tafi ita ce fassarar farko, daman babu iskali a cikinta. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathir. Wato sau da yawa an samu annabi wanda rabbiyuna kathir, mabiya da yawa suka yi yaƙi tare da shi. Kaga wannan babu wani iskali, ba maganar kashewa ko abin nan, ba maganar kashe annabi a nan. Qatala ma'ahu, suka yi yaƙi tare da shi. Yaƙin nan da aka yi, wani daga cikinsu zai yi rauni, wani zai mutu, shine lima asabahum fi sabilillah da Allah ya faɗa. Fa Qira'a ta biyu, qutila ma'ahu rabbiyuna kathir, tana da fuska guda biyu. Qutila wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu rabbiyuna kathir. Sau da yawa akwai annabin da aka kashe mabiyansa tare da shi, ba aka kashe shi ba, aka kashe mabiyansa tare da shi. Sannan fuska ta biyu, qutila ma'ahu wa ka'ayyin min nabiyyin qutila, da yawa daga cikin annabawa an kashe su, ma'ahu rabbiyuna kathir, tare da shi akwai mabiya da yawa. To wannan kira'ar, wannan fassarar ita ce ba za ta tafi da ayar ba gaba ɗaya, saboda na farko dai ba a kashe annabawa da yawa ba. Annabawan da ake kashewa aka faɗa an kashe daga cikin annabawan Banu Isra'il ‘yan kaɗan ne: Hizqiyal, Ash'iya, Yahya, Zakariya, waɗanda suna cikin annabawan Banu Isra'il da ake cewa an kashe su. To su ma kuma ba a yaƙi an kashe su ba. Sai annabin da aka tura wa ashabul ras. Ashabul ras, wasu daga cikin malaman tarihi suna cewa akwai annabi da ke ashabul ras larabawa ne, akwai annabin su Hanzala ibn Safwan, wanda shi ma suka kashe shi saboda ya musu wa'azi. To amma dukan su ba wanda aka kashe a wajen yaƙi. Saboda haka kaga a ce an kashe annabi zai zama a tarihance babu irin wannan, ballantana a ce annabawa da yawa, tunda kalmar ka'ayyin tana nuna suna da yawa, ba a samu wannan ba. Ballantana a samu annabawa tare da mabiyansu da yawa kuma an kashe su suma da yawa, duk ba a samu wannan ba. Saboda haka kaga fassarar cewa an kashe annabawa da yawa ba ta tafi tare da ayar ba kwata-kwata, kuma za ta zama hujja ga sahabban ba, za ta zama hujja ga sahabbai ba, tunda a lokacin su ba su da yawa. Yayin da aka yi wannan yaƙin kafirai sun ninninka su. Sannan Allah ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri, wato yana son mutane da suke jajircewa akan yi masa biyayya da gwagwarmaya wajen tabbatar da addininsa. Yana son waɗanda suke yin haƙuri su kauce wa saɓa masa, masu yin haƙuri akan abin da zai same su na ƙaddara mara daɗi, masu juriya waɗanda ba sa nuna gazawa da kasawa da ainihin sarewa. Sannan Allah ce wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Ma kana qaulahum illa an qalu, to ba su da wata magana face faɗar su, rabbana ya Ubangijinmu, ighfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da wuce iyaka, da wuce iyakarmu cikin al'amarinmu, ko da wuce iyaka cikin al'amuranmu, wa thabbita aqdamana, ka kuma tabbatar da digadiganmu, wansurna 'ala alqawmil kafirin, kuma ka taimake mu, ka ba mu nasara akan mutanen da suke kafirai. To Allah subhanahu wataala bayan an faɗi ya ambaci abin da waɗancan mabiya annabawa suke da shi ko suka nuna na jajircewa da ainihin dagewa da kafewa, wanda wannan yana nuna dakewar zuciyarsu, yana nuna a zuciya ba su yi rauni ba, haka nan a gaɓoɓinsu ba su nuna rauni ba, to haka nan a maganganunsu ma ba su nuna rauni ba, hatta haka nan a maganganunsu nan ma ba su nuna rauni ba. Sun kasance masu istighfari da tuba da komawa zuwa ga Allah da neman nasara a wajen Ubangiji. Wa ma kana qaulahum illa an qalu, ba wata magana da suka yi ko ba su da wata magana face faɗar su, wato ba su da wata magana da suka riƙa furtawa a lokacin face neman gafarar Allah subhanahu wata'ala da yafe musu zunubansu, ya yafe musu. A nan wasu daga cikin malamai suka ce a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi neman gafara akan zunubai, sannan wa israfana fil lana zunubana, sannan wa israfana fi amrina, abubuwa guda biyu, zunubanmu da kuma wuce iyaka cikin al'amarinmu. Wasu suka ce adafi ne aka yi na manyan laifuffuka akan ƙanana, zunubana ana nufin ƙananan laifuffuka, wa israfana ana nufin manyan laifuffuka, shi yasa aka kira shi israf. Al-israf at-tajawuz fil hadd, mutum ya ƙetare iyaka, ya wuce iyaka. Saboda haka a laifuffukan akwai waɗanda suke ƙanana, akwai waɗanda suke manya. Kalmar zunubana za ta ƙunshi duka, amma adafin wa israfana fi amrina ya nuna cewa zunubana ɗin ana nufin ƙanana, Wa israfana fi amrina ana nufin manya-manyan zunubai, wato Allah ka yafe mana ƙananan zunubanmu da manya-manyan zunubanmu. Ibn Ashur yana cewa zai iya yiwuwa kuma ya zama nan zunubana ana nufin duka zunuban manya da ƙanana, amma wa israfana fi amrina yana komawa zuwa ga ainihin gazawarsu wajen su yi kyakkyawan tanadi na fuskantar abokan gaba, abin da ya shafi gazawarsu ta fuskar tanadi da ɗaukan mataki da neman kariya daga abokan gaba, wanda wannan har yayi tasiri aka yi nasara a kansu. Sai zama wa israfana fi amrina ay fi amril jihad fi shu'unina. Wancan kuma abin da ya shafi tsakaninmu da ubangijinmu, abin da muka yi na laifuffuka ƙanana da manya Allah ka yafe mana. Abin da ya shafi kuma ɓangaren tanadi da kyakkyawan shiri wajen mu ga mun shirya kanmu ta yadda za mu iya fuskantar abokan gabanmu, muka yi sakaci a nan, to shine suke nufi da israfana fi amrina. Shi yana ganin wannan yafi akan a ɗauki israfana fi amrina ana nufin manyan laifuffuka, wancan kuma zunubana ana nufin ƙanana. Gara a ce zunubana ana nufin duka laifuffuka manya da ƙanana, israfana kuma fi amrina tunda suka yi amfani da kalmar al'amrina yana nufin al'amarin jihadi, al'amarin kariya da kare kai daga abokan gaba, abinda suka yi na ainihin sakaci shi suke roƙon Allah ya yafe musu. Sannan suka ce wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu, ka tabbatar mana da digadiganmu. Wato suka nemi Ubangiji subhanahu wataala ya ba su dakiya da jajircewa yayin da suka yi gaba da gaba da abokan gaba, kada wani abu ya sa su ja da baya ko su ji tsoro ko su gudu. Tabbatar da digadigansu shine tabbatar da su akan addinin, tabbatar musu da addinin a zuciya, tunda tabbatar da su akan addinin shi zai sa su jajirce, su tsaya gaba da gaba, su tare abokan gabansu ba tare da sun ja da baya ba. Yasa Allah subhanahu wataala yake hada wannan tasbit, abin nan, tabbatar da digadigai da abin da ya shafi nasara da roƙon nasara akan abokan gaba. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. هكذا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Ki haɗa nasara da kuma tabbatar da digadigai. So tabbatar da digadigai shi yana samuwa ne bayan tabbatuwar mutum akan addininsa. In ya tsaya akan addininsa to zai samu tabbatuwa akan fuskantar duk wani abin da zai bijiro masa na ƙalubale. Daga nan kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya bashi nasara. Mutum yana buƙatar tathbitul qadam a kowane lokaci, musamman a lokacin fuskantar abokan gaba da kuma lokacin fuskantar shubha da lokacin fuskantar sha'awa. Waɗannan abubuwa guda uku suna buƙatar mutum ya samu Ubangiji ya tasbitin kadam ɗinsa, kada ya girgiza, kada ya raurawa yayin da ake gwagwarmaya, ake fafatawa tsakanin abokan gaba da musulmi. Kada mutum ya ji tsoro ya ja da baya, kada ya gudu. Wannan tasbitul qadam fi maidanil jihad. Sannan akwai tasbitul qadam amama shubuhat, yayin da shubuhohi suke wato yawo wanda za su raunana wa mutum imaninsa ko su girgiza masa siƙarsa da yaƙinin da yake da shi dangane da abin da Allah ya aiko annabinsa da shi. Ya roƙi Allah ya bashi jajircewa da sabati da tsayawa kyam, kada dukkan wata guguwa ta shubha, musamman a irin wannan lokaci da gaba ɗaya addinin ake tunkara shi da shubuhohi iri-iri, a cirewa mutum yarda ma da Allah ɗin gaba ɗaya, ba ma yarda da addinin musulunci ba, a cire masa cewa ma akwai Allah a cikin zuciyarsa. Kullum abin da ake ta ƙoƙarin tusawa mutane kenan. To a irin wannan yanayi mutum yana neman ya roƙi Allah at-tathbit, ya roƙi Ubangiji ya tabbatar da zuciyarsa, kada ta raurawa. Allahumma, annabi yana addu'a, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Ubangiji mai tabbatar da zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kada ka yadda wata shubha ta sa maka shakka game da Ubangiji, ko ta sa maka shakka game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko ta sa maka tababa game da abin da Allah ya aiko annabi da shi na saƙon Alƙur'ani da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yadda wata shubha ta girgiza ka game da waɗannan abubuwa waɗanda su ne addinin naka.
Kadaita Allah subhanahu wataala, yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda da Alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk irin yadda guguwar shubha ta taso, ya zanto kana addu'a: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata a bisa addininka. Ka riƙa wannan addu'ar, kana buƙatar tasbitul qadam, tasbitul qalb, musamman a irin wannan lokaci. Za mu ga cewa waɗannan bayan Allah sai da suka fara neman gafara, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, kafin su roƙi tasbitul qadam, sai da suka roƙi Allah ya tsarkake zukatansu, ya tsarkake halayensu, ya tsarkake gaɓoɓinsu daga saɓan Allah. Wato sai da suka tuba suka koma ga Allah subhanahu wataala. Wani ita ce at-tahliya, abin at-takhliya wa at-tahliya. Saboda bawa ya fi samun karɓuwa gurin Ubangiji yayin da ya je da zuciya tsaftatacciya, yayin da zuciyarsa ta zama tsaftatacciya. Shi yasa suka fara gabatar da neman gafara, dan in Allah ya gafarta musu irin abin da suke na laifuffuka, to addu'ar su za ta karɓu. Amma in suna tattare da laifuffuka, to Ubangiji subhanahu wataala zai iya musu uquba saboda wannan laifuffukan nasu, ya jinkirta karɓar addu'ar tasu ko ya ƙi karɓar addu'ar su. Saboda duk sanda bawa ya samu kansa cikin wata musiba, to akwai wani abu na laifi da yawa Allah subhanahu wataala. Saboda haka yake neman tuba, yake neman gafara. Don ya nemi samu gafarar Ubangiji, to kuma musibar da take tare da shi sai Allah ya yi masa. Shi yasa suka gabatar da wannan akan wannan, sannan suka nemi wansurna alal qawmil kafirin, da nemi Allah subhanahu wataala ya ba su nasara a bisa mutanen da suke kafirai. Ya zo a cikin Muwadda na Imam Malik, Abu Huraira ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi yana cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Qulu da'awtu falam yustajab. Ana karɓa addu'ar ɗayan ku matuƙar bai garaje ba. Menene garajen? Rika cewa ya Ubangiji na roƙe ka baka ansa min ba. Bawa kada ya gaji da roƙon Allah subhanahu wataala. Kada ya gaji da roƙonsa, kada ya riƙa ganin cewa yana roƙon Allah kamar ba a ansa addu'arsa. Idan yana jin wannan ko yana furta wannan cewa mun kwana biyu muna addu'ar nan, to wannan zai iya zama sababin da Allah zai karɓa addu'arsa. Saboda duk cikin abin da kake ciki na tashin hankali ko na musiba ko na wani abu, kada ka gaji da addu'a. Kada kuma ka ƙosa cewa addu'arka har yanzu bata samu karɓuwa ba. Ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da addu'a, sai ga Allah subhanahu wataala ya kawo maka sauƙi. Kuma wannan yana nuna cewa yayin da mutum yake fuskantar abokin gaba, to yana da kyau ya addu'a. Yana da kyau ya addu'a, musamman dai wannan addu'a, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmil kafirin. Duk mutumin da yake fuskantar abokin gaba wanda yake ƙoƙarin rusa shi ko rusa masa addini, to yana da kyau ya riƙa wannan addu'ar, ya Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu da zarmewarmu cikin al'amuranmu da wuce iyaka, sannan ka tabbatar da digadiganmu kuma ka ba mu nasara akan mutanen da suke kafirai. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce fa atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Sai Allah ya ba su ladan duniya ya kuma ba su kyakkyawan ladan, wato Allah ya ba su sakamakon duniya ya kuma ba su kyakkyawan sakamakon lahira. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Yayin da Allah ya yabe su da cewa sun yi haƙuri, sun jajirce, kuma ya yabe yadda suke roƙonsa, suke addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta musu zunubansu kuma ya ba su dagewa da tijewa akan tafarkinsa da ba su nasara. Sai Allah subhanahu wata'ala yake kuma gaya mana cewa to wannan ya sa Ubangiji ya karɓa addu'arsu, ya karɓa musu addu'arsu, ga kuma sakayyar da ya musu. Fa'atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su sakamako na nan duniya. Wato Allah ya ba su nasara akan abokan gabansu, suka yi nasara akan su, Har ma suka samu ganima. Wannan game da wannan al'umma kenan. Al'ummun da suka gabata ba halatta musu ganima ba. Al'ummun da suka gabata ba a halatta musu cin ganima ba. A wancan lokacin, lokacin Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawan Banu Isra'il, idan aka yi yaƙi aka samu ganima, sai dai a kai ta bayan gari, Allah zai aiko da wata wuta ta cinye ta. Haka shari'ar su take, ba wanda aka yadda ya ɗauki wani abu na ganima. Duk abin da aka samu a ganima to sai dai a kai shi bayan gari, Allah kuma zai saukar da wata wuta ta ƙona wannan ganima. Wannan al'ummar cikin abubuwan da Allah ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi shine halatta ma wannan al'ummar ganima. Wa uhillat liyal ghanaim, an halatta mun cin ganima, sabanin waɗanda suka gabata. Saboda haka kaga fa'atahumullahu thawabad dunya, idan kana maganar waɗanda suka gabata, annabawan da suka gabata, zaka ce Allah ya subhanahu wataala ya karɓi addu'ar su, ya ba su nasara, amma babu magana cewa ya ba su ganima, tunda a lokacin koda sun ma samu ganimar ba ta su bace. Wa husna thawabil akhirah, da kyakkyawan sakamako na lahira, ma'ana ya hada musu sakamakon duniya da lahira. Suka samu sakamako a nan duniya, sannan kuma ya ba su sakamako mai kyau. Wa sakamakon lahira sai aka sifanta shi da kyau, na duniya sai ba sifanta shi da kyau. Fa'atahum Allahu thawabad dunya, amma da aka tashi faɗan na lahira sai aka ce husna thawabil akhirah, dan ya nuna maka cewa ko menene zaka samu a nan duniya ba komai ba ne a wurin Allah, ba komai ba ne. Duk irin ƙirƙirar da za ta tara maka a nan duniya, in aka kwatanta shi da na lahira ba komai komai ba ne. Saboda haka a gurin Allah subhanahu wataala baya izina da shi, ba izina da shi sai na lahira. Shi yasa Allah ya turiduna arada dunya wallahu yuridu al-akhirah. Ku buƙatar ku ta nan duniya kuke nufi, amma shi Allah ta lahira ita yake nufi. Saboda haka a nan an sifanta na lahirar da kyau dan a ƙara zaburar da mu akan cewa mu nemi na lahira, kada mu tsaya akan na duniyar, mu tsaya mu nemi na lahira. Shi yasa shi na lahira aka sifanta shi da kyau dan ya zama zaburarwa gare mu cewa mu nemi wannan, ya sa mana kwaɗayin wannan. Sannan Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Idan kuka kyautata a nan duniya, Ubangiji zai kyautata muku shi ma da sakamako mai kyau a nan duniya da kuma sakamako mafi kyau a lahira. Idan kuka kyautata, Ubangiji zai ba ku sakamako mai kyau a nan duniya, sakamakon aikinku, sannan a lahira ya ba ku sakamako mafi kyau na wanda kuka aikata. Allah yana son kowane muhsin da abin da yake aikatawa. Wannan shine ta'amulin da Allah yake wa bayansa, in sun kyautata ya kyautata musu, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Don haka a nan Ubangiji subhanahu wataala yana kiran bayansa kan cewa su dogara da addu'a, su dogara da addu'a cikin dukkan abin da zai fuskance su na ƙalubalen rayuwarsu da abin da ya shafi addininsu. Su tsaya su tsantsanta bautarsu ga Allah subhanahu wataala, su nemi gafararsu akan zunubansu, su nemi kuma ya ba su nasara. Amma in za su ci gaba da rayuwa cikin laifuffuki wa Allah, laifuffuka dumu-dumu, kullum suna cikin saɓa wa Allah, sannan ba sa tunanin nasarar daga wajensa take, suna ga akwai waɗanda za su iya samun musu nasara, za su iya kawo musu ɗauki ba Allah ba, to Allah zai bar su da tasu dabara, zai bar su da kansu, ya ga yadda za su iya kwatar kansu. Saboda haka bawa ana son ya koma ga Allah, ya bi gafarar laifukansa, ya gyara tsakaninsa da ubangijinsa, ya tsaya ya riƙe addininsa, sannan ya nemi kuma taimakon ubangijinsa. To a nan ne Ubangiji subhanahu wata'ala kuma zai kawo masa taimako ta inda baya tsammani, ta inda baya zato. Abubuwan da suke damun shi sai Ubangiji ya yi masa. Da wannan al'ummar farko suka yi nasara, haka nan duka wata al'ummar da ta samu nasara ta zauna lafiya da haka ta samu. Idan ba haka ba kuwa, to za a yi ta dirkaniya ne cikin abin da ba zai amfane mu ba. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya nan. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.